Wuta. Shi yasa wani karatu da mun kai da ku da dadewa, wani mai gida kusa ga makabarta ya ce da daddare na haito da daddare sai na ga wani tsoho ya kusa ya wuce gwiwata, tsawo ya wuce gwiwata, ya sa jallabiya fara, ya wuce gwiwata. Shi tsohon yana da farin gashi, ya yi min sallama na an samu, ya ce yanzu haka za ku tabi mu, muna cikin gida kwance kuna ta hasa mana wuta. Ya ce da sahiya ta waye mutane ba sani ba, mutumin malami na. Ya ce sai na ce ina mai sayan gida? Ana ta mamaki mi da zan sai da gida na. Ya ce wallahi ba da koma zama kusa ga makabarta. Kun gani, shi sa'a yayi abin ƙwarai ya gani, wani abin nan maciji ya gani, wanda kuma abin nan gaba ne baki, baya ne baki, dama ta baki, hauni ne baki, ko ina cizawa ya kai yana ta ya shigo gida ne. Macijin lahira cikin kabari ya hito. Shi ma da sahi ba sai ya sa gida ne kasuwa ba. Mutane ba su sani ba, amma shi ya san abin da ya gani. To duk wanda adda gida kusa ga makabarta shi ya hankuri, abubuwan da zai gani kam ba wanda ya san sai Allah. Balle kana dibawa can cikin makabartar, zaka ga abin mamaki wani lokaci, zaka ga abin mamaki. Su kan wuta te da kyallowa, wayannan ba su da iyaka. Ganin wuta na bullowa da sai kuma ka diba baka ga inda ta hito ba, da miliyoyi masu ban tsoro. Wannan sai makabarta ko ta dore bale ta yanzu da ganin mutum lahiya lau, ko wace haraka addini da shi aka yi, amma sana'a ta kashe mutane, sana'a ta kashe mutane. Amma za ka gane shi lahiya lau cikin jama'a, sai ta kama in Allah ya tashi tona asiri ka ji shi ashe sana'a ta kashe mutane. Allah ya gafarta mana. Guda guda Allah ka bayyanawa, kamar wannan na gaya muku ya zo har gida ya gaya mini garin su an kama wasu mutane ‘yan ta'adda, an ka to an ka turbuɗe su garin su. Ya ce kullum da magariba ta yi sai wuta ta hito da kabarin su tana ta balbali, mutanen gari don hankalinsu ya tashi. Sai sarki ya ce to daga yau in an ka kama irin waɗannan a turbuɗe su daji, ka a koma kawo su gari. To kun ga da abin nan hakimin mai ƙoƙari na sai ya sa da sahi a tone kabarin, a kwashe ƙasansu da komi nasu, a kai can daji inda babu kowa, can a turbuɗe, can wuta ta yi ta balbali cikinsu, a bari mutanen gari su yi kwana. To shi kabari mutane, makabarta mutane a gare ta iri daban-daban. Wani in ka sa aiki ne, to ko sallama ya ma baka ansawa. Law alimta qabihahu la abas salama alaihi in talqahu, la abaita salama alaihi in talqahu. Allah ya gafarta mana. Ko ba sayin gida kusa ga kabari don a raga rai raka, wallahi gidan nan na samu sa'a ciniki. Ah, ba dole ka samu sa'a ciniki ba, ko kyauta ana baka shi. Waka zama makabarta ya sa abin da annan, wanda duk ka gani bai sani na ba. Wanda duk ka gani da gida bakin makabarta bai san hadarin da annan ba. Wanda ya sani ko zaune yake cikin an ka to an kai makabarta wurin nan, zuwa jibi yana fara da wani hegi wani wuri. Allah dai ya gafarta mana. Babu azabil kabri, babin bayanin azaba cikin kabari. Qala Allah ta'ala wa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi. Mummuna azaba ta girsu ta sauka ga fir'auna da jama'a ta. Menene mummuna azaba? Annaru yuraduna alaiha, wuta ce aka.